Masu bibiyar fina-finan Hausa na Kannywood sun san irin nasarorin da aka samu a wannan shekarar da muke ban kwana da ita, shekara ta 2025, kuma sun san irin sauye-sauyen da aka samu a farfajiyar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, musamman ma ɓangaren kayan aiki da kuma yadda ake yin labaran da suka dace da al'ada da addini da kuma irin al'adu irin na Malam Bahaushe. Na tabbata a wannan kuma sabuwar shekara da farfajiyar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood take dosowa, wanda na tabbata a shekara ta 2025 da aka ga sauye-sauye da ci gaba a wannan masana'anta, to na tabbata ruɓanyawa za a yi a shekara ta 2026. Wannan na tabbata nasarori ne wanda ake samu daga duk wannan shekarar da ta gabata zuwa shekara na gaba, akan sami irin sauye-sauye da ainihin kayan aiki sannan da kuma irin nagartattun labarai da ake na fina-finai. Yanzu dai za mu iya cewa farfajiyar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ta zama farfajiya wanda take da ainihin ƙwararrun ma'aikata da kuma shahararrun jarumai da kuma ainihin ƙwararrun furodusoshi wanda suke da dukiya a hannunsu, wanda suke iya bugan ƙirji su sa ko nawa ne wajen ainihin ganin sun kawo muku fina-finai masu nishaɗantarwa ma har da faɗakarwa, musamman ma irin fina-finan da ake a yanzu masu dogon zango, wato series ɗin kenan. Na tabbata a yanzu haka akwai irin fina-finan ma da ake yunƙurin ganin cewa an kawo muku su a shekara ta 2026 da za mu shiga, wanda na tabbata akwai babban katafaren kamfanin, wato Abdul Ahmad, wato Abnur, da yake ƙoƙarin shirya muku wani shi ma shahararren fim mai dogon zango wanda ake kiransa da suna Ƙaddara. Yanzu haka za mu iya cewa aiki ya yi nisa da wannan, za mu iya cewa yanzu haka aiki ya yi nisa da wannan babban kamfani suka tunkara don yi muku wannan shahararren fim wanda yake ɗauke da irin darasi da ilimantarwa da faɗakarwa, wato Ƙaddara. Tuni dai ainihin masu kallo suna bibiya don su ga cewa Allah ya kawo su wannan lokaci da za su kalli wannan shahararren fim da ake shiryawa daga kamfanin Abnur Entertainment, wanda suka saba yin muku fina-finai na ilimantarwa, wanda kuma in ba ku manta ba, wannan kamfani su suke fim ɗin Manyan Mata da sauran manyan fina-finai wanda suka hada har da su Aisha Humaira. Wannan fim ɗin Aisha Humaira, wannan kamfani ita take yin ta. Na tabbata daga cikin jerin irin fina-finan da masu kallo suka kalla a dai wannan shekara, na tabbata sun samu ainihin fina-finai masu ilimantarwa wanda zuwa har da Kan Ɗakin Amarya da sauran Amaryan Lalle da sauran fina-finai irin su Garwashi, Manyan Mata, a Alaƙa, Gidan Sarauta da Labarina da kuma ainihin Izzar So, ainihin da kuma Kwana 90 da Gidan Badamasi da sauran fina-finai wanda na tabbata masu kallo sun san irin nasarorin da aka samu da ci gaba a wannan farfajiyar masana'anta ta shirya fina-finai wajen yi muku fina-finai masu ilimantarwa har ma da nishaɗantarwa. Wannan albishir nake muku da cewa shekara ta 2026 za ta ninka ta rabanya ma fiye da yadda kuka samu a 2025. Wannan dama ci gaba ne da masana'antar ta take samu a duk bayan shekara zuwa shekara na yin fina-finai masu ilimantarwa har ma da nishaɗantarwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu don kawo muku fina-finai na ilimantarwa har ma da nishaɗantarwa.